To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan fili, kuma muna tare da Injiniya Said Hassan Taura, wanda dan siyasa ne kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum. Injiniya, muna maka barka da shigo a cikin fili.
To barkamu da sake saduwa.
To kai tsaye injiniya, za mu duba muhimman batutuwa da yanzu haka suke ɗauka kura a Najeriya. Wannan na farko shine rikicin kasuwanci tsakanin matatan mai ta Aliko Dangote da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya. Kayan zargin da shi shugaban da ke kula da harkokin sufuri na man fetur, Malam Faruk Ahmad, ya zargin cewa matatan mai ta Dangote tana sarrafa man diesel wanda bai da inganci, da kuma ƙoƙarin taushe hanyoyin kasuwanci, abinda bature ke cewa monopoly, ya zama shi kaɗai ke sarrafawa. Ya ka fahimci wannan dambarwa?
To alhamdulillahi, in ka duba za ka ga ita kasuwa ce wadda dole akwai challenge da yawa, kuma kowa yana so ya sai da kayansa, ya sami wanda za su sai kayansa internationally da kuma locally. So ya faɗi magana ne wanda in ka duba ka gani za ka ga cewa tun waiwaye adon tafiya, za mu iya cewa tun 2003 a lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ga yadda ya ba da jadawalin yadda za a ɗauki shi crude oil a ƙasa, cewa a rinka sai wa da kowa bai ɗaya a official rate na farashi, wanda shi chief executive officer na shi Nigerian mainstream da downstream petroleum product din regulatory ya yi magana cewa ga abin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa ya faɗa, sannan kuma dole kowa ya bi, ba wanda za a yi wa wani rangwame dan shi yana da
Ma'ana farashin mai ko ina, ko nan cikin gida Najeriya, zaka shi farashi ɗaya ne.
Yau Farashi ɗaya ne. Sannan kuma yana ganin kaman ko shi Alhaji Aliko Dangote ba shi inda zai siyo mansa ya zo ya sa a lab ɗinsa ya gwada, ba shi da wani ƙarfi na standard. To wannan ai kasuwa ce, za ka iya kushe kasuwa ka ce kai naka ita ce take da nagarta. To yawan wannan abu da ya faɗa, abin ya tunzurawa Alhaji Aliko Dangote rai, sai ya zamanto cewa Aliko Dangote ya fito ya kalubalanci wannan magana, har ya zargi ita NNPC cewa ita in ta ɗauki manta crude oil daga Najeriya suka hau high sea, to ya ɓata, ba za ka sake jin labarinsa ba sai lokacin da refined product ya dawo Najeriya. To ya ce suna zagayawa ta bayan fage, akwai wata a Malta refinery da suka buɗe a Malta, wani ɗan tsibiri ne a tsakanin Sicilia da Tunisia, wanda faɗin ƙasar ma bata wuce kilomita 122 ba.
Ce bata wuce wata ƙaramar hukuma ba.
bata wuce Wata ƙaramar hukuma ba. A nan suke refinery, wanda ya zargi 'yan Najeriya ne suke da wannan abin, sannan kuma suna kawo shi substandard ne, ba shi da inganci, sannan kuma suna forging certificate a shigo da shi. Ko lokacin COVID-19 ya yi magana cewa duk certificate ɗin da ake kawa na wannan product ɗin ba masu inganci ba ne, shi yasa zaka ga tirelolinmu, motocinmu duk suna tsayawa akan hanya saboda iskar gas ɗin da shi diesel ɗin da ake amfani da shi, makamashin ba shi da
Kamar akwai lokacin da aka kawo wani mai wanda ake cewa adulterated, wai man an sa mai chemical, amma injinan motoci kuma lokacin an ce kamar shi Mele Kyari shi ya shigo da wannan man
To duk irin duk irin waɗannan abin daga Malta ne. Yawwa, to kaga su Mele Kyari, duk irin waɗannan abubuwan shi Alhaji Aliko Dangote ya zarge su suma. To inda shi Mele Kyari ya fito ya ce to ya faɗi suwaye suke da wannan sa hannu a hukumar NNPC din da har suke waɗannan abubuwa. To in ka duba za ka ga akwai lauje cikin naɗi. A 2022, lokacin da ita hukumar NNPC ta samu matsin lamba, ta fito ta ba da jadawalin cewa ta sawa Alhaji Aliko Dangote a hannun jari a cikin matatan mansa na 20 kaso 20, wanda ya kama cewa dala biliyan 2.7 ta sa masa wannan. Wanda shi kuma kwanan nan, yau shekara 2 kenan, Aliko Dangote a lokacin bai musa ba, bai ce kuma, sai wannan dambarwar da ta zo shine ya fito ya nuna duniya cewa wannan kuɗi ma ba a sa ba. Saboda idan ka duba a Disamba 2023, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo chairman governing board, wani abokinsa ne, amininsa, Pius Akinyelure, wanda ya naɗa shi, sannan ya maida Mai Mala Kyari a group managing director na NNPC ɗin, kasancewar akwai wata alaƙa tsakanin Saudi Arabia da Najeriya, wanda shi ne muke ganin cewa shi ya sa ma aka bar Mai Mala Kyari don a ci gaba da wannan abu.
Mele Kyari.
To Mele Kyari. So a irin wannan ƙwararren mutum ne, amininsa wanda ya kawo shi, shi ne ya binciko cewa ya aka har aka ce NNPC ta sa wannan kuɗi, wanda kuma Kuɗin nan kaman bai je haka ba. To har shi Aliko Dangote ya fito ya ce sai dai kaso 7 ne da ɗigo 2 abin da suka sa. So saboda haka idan ka ga irin waɗannan abubuwan, zaka ga akwai dambarwa, akwai lauje cikin naɗi. Tun farko ba a gina abin a yanda ya kamata ba.
To amma kamar mu koma ga zargin monopoly da ake cewa kamar shi Dangote yana so ya ce duk ya kashe duk inda ake shigowa da wani tataccen mai, ya zama shi kaɗai ke ba Najeriya mai. Wasu da yawa daga cikin kasuwa na ganin to ai wannan ci gaba ne a ce ɗan gida shi ke wadata ƙasa da mai, tunda matatun ita man fetur na gwamnatin tarayyar Najeriya shekaru aro aro ba su aiki. Wannan shi laifi ne koko dai ana so kamar a karya Dangote ne?
Eh, to wannan ba laifi ba ne, kaman kasuwa ce, ba maganar karyawa. Kasuwa ce ta su sun tsorata ne da capacity din da yake da shi da equipment din da ya zuba a gurin.
Ita ya za a tsorata bayan suna zargin kaman yana sarrafa kaya wanda ba su da inganci?
Eh, a to dai sarrafa wanda ba su da inganci, ai wannan faɗa ne dan a ƙaurace masa, su kuma su ci gaba da Da makalar da suke da kyamiyamiya da suke a gurin.
Yana cikin tsorata din.
Domin ka duba ka gani, ai da wannan maganganun ya zo, a kakakin majalisa na tarayya, Right Honorable Tajudeen Abbas, bai kasa a gwiwa ba. Ranar Asabar ya ziyarci matatan man Alhaji Aliko Dangote tare da shi deputy speaker Benjamin Kalu. Sun je sun dudduba, sun yi ziyara, kuma har Right Honorable Tajudeen Abbas ya buƙaci cewa yana so a gwada masa sample na waɗannan sinadarin iskar gas nan da take yi, ya gani ya ake yi.
Ga sinadarin
Aka kai shi cikin laboratory wajen sample, aka ɗauko. Akwai Total Energy company wanda aka ɗauko sinadarin su, aka zo aka sa shi a cikin spectrum na X-ray na EO 2596, aka zo aka gwada shi, ya fitar da sulfur na 1827. Aka ɗauko kamfani na Matrix Retail, shi ma aka zo aka gwada shi kamar yadda aka yi procedure na farko, aka fitar da 2365. So za ka ga cewa wannan Total Energy din ya fi zama inganci, domin a ƙarancin sulfur din shi ne ya fi kyau akan yawan shi wannan sulfur din. So nan suka tabbatar da standard ɗin da yake, wanda laboratory ɗin nan ma ita kanta NNPC ba ta da wannan Ɗakin awo.
ɗakin awon.
Saboda haka a irin wannan abu, Dangote ya fi su nagarta da gaskiya akan abin da yake tafiya. Amma ba a nan gizo yake sakansa ba. Idan ka koma baya, akwai mutual agreement a gwamnati ta baya da shi Alhaji Aliko Dangote, wanda an yi breaching ɗinsu ko kuma an ƙaurace musu, wanda ba a sakawa Alhaji Aliko Dangote ba abin da aka yi masa alkawari zai ci gaba da ɗaukar waɗannan crude oil.
Amma ita gwamnati ba ana kamar da ake cewa continuous abu ce, ci gaba ake. Me yasa ita gwamnatin shugaba Tinubu bata ci gaba daga alƙawalan da aka kulla tsakanin matatan mai ta Aliko Dangote da gwamnatin tarayyar Najeriya, bayan kuma shi Tinubu ma ya sha alwashin cewa zai dora daga inda shugaba Buhari ya tsaya?
To in ka duba, akwai almundahana da kuma babakere da cin hanci da rashawa da ya yawa a cikin ita a hukumar NNPC. Shi yasa shi shugaban kasa da ya zo, kasan mutum ne masanin tattalin arziki kuma kwararre ne gurin bincike da irin waɗannan. Shi yasa ya kawo aminin nan nasa, Chief Pius Akintoleri, ya duba ya gani. To shi yasa duk wannan badakala kaga ta fara fitowa, an fara rigigimu na yanda za a yi a tsaya ma ita kanta su daidaita, su fara aiki tare da ita NNPC din da shi refinery ta Alhaji Aliko Dangote. To irin waɗannan abubuwan idan ka duba, akwai magana na shi tsohon babban bankin Najeriya, NNPC, shi Emefiele, wanda ana zargin cewa ya ɗauki kuɗin Najeriya ya sa a cikin wannan matatan mai ta Aliko Dangote.
To shi kaso nawa ya saya shi Emefiele ɗin, ko ba a bayyana?
E, to har yanzu kawowa yanzu ba mu san abin da ya, mun dai ji an ce ya akwai Turawa wanda suka sa hannun jari, amma wannan kamfanin na Turawa ana zarginsa da cewa kuɗi ne na Najeriya aka iba aka sa a wannan matatar. To inda shi kuma shugaban ƙasa da ya zo, dole ya tantance, a fitar da zare da abawa, a fitar da tsakuwa daga cikin irin waɗannan abubuwan domin a samu sahihanci. Ko da yau shugaban
ƙasa. Kana ganin yanzu haka mun san ita gwamnatin tarayyar Najeriya tana tsare da shi tsohon gwamnan babban banki Emefiele. Ko akwai binciken da take yi kan shi wanda ke da hannu, kila wannan hannun jarin da ake zaton shi Emefiele na da shi a matatan mai ta Dangote Kila ta iya ta kwato shi kuma ta halatta ma gwamnatin Najeriya shi.
E, duk wannan shine abin da zai iya Biyo baya, saboda ka san an ce somu somun hauka zub da yawo.
biyowa baya.
To irin waɗannan abubuwan, abin da shugaban ƙasa yake yi, yake bincika, kasan shine kuma babban minista na Man fetur.
man fetur.
So yana bincikawa ya tabbatar da cewa menene sahihancin ita wannan refinery ta matatan mai ta Alhaji Aliko Dangote, sannan ya aka yi har aka zo wannan lokaci kuma aka fara, za a fara aiki tare da ita, a tabbatar da cewa tana da ingancin da za ta yi, ba kuɗin al'umma ba ne za a sake dawo musu da shi domin su sake a sake tatsarsu. To wannan shine abin da ake bincika. To shine dambarwar ta zo yau.
Wanda za a
Alhaji Aliko zai fito ya kalubalanci ita hukumar NNPC, NNPC za ta fito ta kalubalance shi na cewa ga shi ma abin da to kasuwa ce ta kaman challenge, akwai challenge, ba kaman sai da makaroni ba ne ko taliya ko sukari. Wannan kasuwa ce ta duniya ga baki ɗaya, wanda zaka shiga duniya, duniya za ta zo ta siya a gurinka, zaka je duniya ka siyo waɗannan kaya.
Amma injiniya, da ko wani abin da ya ɗore wa mutane kai, Dangote ya sha kokawa ga wanda ya hamma ya kira su da mafias na man fetur, irin manya-manyan kamfanin da ke haƙar shi ɗanyen mai a Najeriya wanda ake cewa international oil companies.
IOC.
Da yanayi yana ta zargin su da, to sai kuma ga ya ƙarara a cikin gida ma gwamnatin tarayyar Najeriya na yi mashi haka. Kana ganin ba kaman ana so kila a durkusa da shi ba ne ba? Ya koka ga irin makarkashiya ta manyan kamfanonin duniya wanda suke matatar shi, wanda ake so kamar ba a so ta yi aiki. To za a yi san kila za gwamnati za ta tallafa mai, ta ce to bari mu ma mu pushing ɗinka, kamar yadda muke gani a ƙasashen duniya ana tallafa ma 'yan kasuwa suna tashi sama, gwamnati na ƙara musu har ma tana sa subsidy cikin abubuwan da suke sarrafa. Ya ake munan ya zo bai bai?
To in ka duba a kasuwar Dangote ga baki ɗaya, zaka ga a gaskiya akwai inda ya fito ya yi magana cewa ita gwamnatin tarayya bata bashi kaman incentive, wani tallafi ko da abu guda ɗaya ne.
Tallafi.
To idan muka duba, kamar yadda muka yi magana a baya, 2022 ga jadawalin kuɗaɗen da suka bayar, kuma ya fito ya ce ba su bashi ba, ya fito ya ce abin da suka sa kaso 7.2. To kaga Yawwa, to kaga irin wannan abu, ka ce ba a baka ba, kuma ka da ka ce an baka.
Mamadin kaso 20 cikin 100.
To irin waɗannan abubuwan shine
Amma dama ba ka gani ko can din shi bai hito ya ce an hidi ba, ita gwamnati ta hidi, shi dai ya shiru da bakin shi.
To ai bai kamata a lokacin kai shiru da bakin ka ba. Bayan da za kana gini, wani ya zo ya ce a ai na bashi naira miliyan 10 a cikin ginin nan da zai gina. Ai ya kamata ka fito ka sanar da mutane, ni ba wanda ya bani komai, single handedly ni nake wannan aiki, kuma saboda mutanen ƙasa nake da wannan wahala da na ga ana ciki, nake so in yaye wa mutanen talaka. Amma dan yayi ne dan ya ci riba na wani lokaci ya maida kuɗinsa, to dole shi ɗan kasuwa zai tunani meye time frame na wannan kasuwancin da zai yi wanda zai mai da kuɗinsa ta zama masa a riba. To idan ya duba ya ga cewa waɗannan matsa lamba da ake masa da wani tuggu da ake masa, to ai dama kasuwa ce ita, kuma kasuwar mai ta gaji irin waɗannan abubuwan. Ba wai kasuwa ba ce kamar yadda na gaya ma ta sai da taliya ko makaroni ko sukari ko kamfanin sukari.
Ko ka buɗe kamfanin sukari ko fula.
To ka gani yanzu kaman Alhaji Aliko Dangote shine na biyu a duniya wanda yake sai da fulawa, amma dole ya haƙura ya rufe kamfanin fulawan nan saboda baya samun
Sinadaran.
sinadarin a cikin Najeriya. Saboda shi Alhaji Aliko Dangote, abin alfaharinmu da shi, shi yana adding value ne a ƙasa, domin duk abin da zai yi a cikin ƙasar ne yake neman raw materials ɗin ya haɗa. Amma duk abin da zai fita da shi ƙasar waje ko ya importing ɗin sai shigo da shi, to zaka ga cewa ya ƙara waɗancan ƙasar Ƙarfi ne, kuma ya rage wannan.
ƙarfi.
To Aliko Dangote zai bar wannan abin, zai zauna. Shi yasa ya san cewa akwai crude oil tun 1972 ake fama a Najeriya.
Babu matatan mai.
Babu matatan mai, amma Allah ya kawo mana shi, aka samu wannan matatan mai. To amma abin da mu muke fata, ya yi haƙuri, ya mai da zuciyarsa, ya kwantar da hankalinsa, a yi bincike, a tabbatar da yaya za a yi don a rinka bashi sahihin ingantaccen ɗanyen mai wanda zai rinka rabawa al'umma.
To injiniya, kamar manyan 'yan siyasa irin su Atiku Abubakar da masu aikin gwamnati irin Ken Akinwumi, additional president na African Development Bank, irin su Peter Obi, irin su Femi Otedola, duk sun hito sun koka cewa abin da ake yi mashi Aliko Dangote ba daidai ba ne ba, kuma kamar akwai da wata maƙarƙashiya wanda karara duk wa'annan sun bayyana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya Tana da wata manufa ta ɓoye wanda masu bincike da masu bibiya yanzu haka sun kafa alƙalaminsu suna kan wato gano ita manufa ta gwamnatin Najeriya. Ko da bata faɗi matsayarta ba, mutane za su iya bi su gano ina ta nufa. Me za ka ce game da wannan manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa da ma ma'aikatan gwamnati da suka yi Allah wadai da halin da gwamnatin Najeriya ta nuna ma Aliko Dangote?
To alhamdulillah, in ka duba za ka ga cewa dole waiwaye adon tafiya, in kai gaba ka dawo baya. Waɗannan shugabanni su ne wanda za su iya sa hannun jari a wannan matatan mai ta Alhaji Aliko Dangote, saboda su suke da ƙarfin kuɗi. To duk inda ka ɗauki kuɗinka ka je ka sa, kuma ka ga ana maka bita da ƙulli ta kowane hali.
Amma mu taɓa ji Atiku ko Peter Obi ko shi Akinwumi Adesina ko Femi an ce suna da hannun jari a matatan?
Eh, ai ba za su faɗa ba, don irin waɗannan abubuwan ba wai za ka zo ka ce ka sa hannun jari. Yanzu a gashi gwamnatin tarayya ta ce ta sa hannun jari kaso 20, kuma an da an karyata ta. Wannan ba abun kunya ba ne? Kuma wanda ya ce ya fito ya nuna cewa shi mai matatan man Alhaji Aliko Dangote ya fito ya ce gwamnati bata bashi incentive ko abu ɗaya ba. Shi kansa land ɗin da kake ganin sa ba wai kyauta ba ne, sai da ya biya dala miliyan 100 aka bashi wannan Filin.
filin.
Kuma mutane da yawa a nan prison ɗin like ɗin sun fito suna maganganu cewa ai compensating ɗin da aka yi musu naira 100,000, 50,000, 70,000 aka rinka basu. To wannan ka gani ƙalubale ne tsakanin gwamnatin Lagos da mutanen Lagos su ga cewa abin da Aliko Dangote yake faɗa su ba su yi amina da shi ba. Sannan kuma maganar da suka fito suka kalubalance su shugabanni ne, kuma za su iya faɗan haka saboda ba jam'iyyar su ɗaya da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akwai abin da yake so ya bincika a tsaftace Alhaji Aliko Dangote, saboda kar ta je ta dawo wani ma wanda yake gidan yari ya fito ya ce yana da wani kuɗi a ciki bayan an fara wannan. Shi jin daɗinsa ne duniya ta san cewa mu mutanen, musamman mu mutanen arewa da ya fito daga cikin yankinmu, mu mun ji ba daɗi, saboda mu mun san mutum ne mai ƙoƙari, jajirtacce, mai kyautatawa al'umma, mai kawo sauƙi a ƙasa. Yanzu lokacin da Lafarge take simintinta, Lafarge tana a guri biyu take yin simintinta, da Lagos can Ikorodu da kuma nan Gombe Funakaye can Bajoga, nan suke fitarwa. Amma me yasa ba a ce wani suna monopoly ba sai lokacin da Alhaji Atiku, a lokacin da shi Alhaji Aliko Dangote ya shigo cikin kasuwar siminti, ya zo ya dominating ɗinta? Yanzu shi dama idan ya fara kasuwancinsa, Allah yana sa masa albarka a cikin kasuwancin, yana sauri.
Kankace mi ya girma.
Yau kafin ka ce mai wannan ya girma, saboda akwai albarka a cikin al'amuran nasa. To kaga wannan shine muke so ita gwamnatin tarayya, idan akwai wani lauje cikin naɗi, mu ba mu hana a bincika ba, a tace shi don a wanke mana a Alhaji Aliko Dangote namu, a samu sahihancin wannan refinery din su. Yanzu da Right Honorable Tajudeen Abbas bai kasa a gwiwa ba, mutumin kirki ne wanda ya san baya jin wai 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 wai, ya tashi ya je har wannan refinery din, ya bincika, ya tabbatar da sahihancin wannan iskar gas ɗinsa. Ya ce to aka kirawo gaggawa cewa a sallami shi Faruk Ahmad da yake riƙe da wannan chief executive officer na downstream and upstream na Petroleum Regulatory Authority, da sallame shi saboda ya faɗi abin da bai san sahihancinsa ba.
To kuma ko kana ba goyon bayan shi maganar da Honorable Esosa Iyayi, wanda shi dan majalisa ne na wakilai, shi ma ya ce ya kamata a dakatar da shi saboda ya ji ya yi furucin da bai tabbatar da shi ba?
Wannan ni ina goyon bayan wannan magana, saboda idan baka san abu ba kasuwa ba za ka zo ka kashe kaman ka ɗauki wuka ne ko kuma bindiga ka harba mutum, saboda irin dukiyar da ya ɗauko na al'umma da nasa ya zo ya sa a gurin nan, kuma ya ba da time frame din cewa daga nan zuwa shekara 5 ko zuwa shekara 3 za su iya maida kuɗin wannan refinery din. Saboda idan ka ji maganganunsa, ya ce yau ya shekara 64, nan da shekara 6 zai iya zama ɗan shekara 70. To menene zai zo yana ta wahala akan irin waɗannan da yake so ya taimakawa ya kawo al'umma sauƙi? Wannan dukiya ba zai tafi da ita kabari ba. To wannan muna jinjina Alhaji Aliko Dangote, amma ya ƙara haƙuri dan bincike ne zai kai idan wannan ya tono magana. Kuma Alhaji Aliko Dangote mutum ne mai haƙuri. Wannan magana da kaga ya fito da shi, an kai shi bango ne, shi yasa ya fito yake wannan maganar.
To kamar da ya ce ma, tun da ka ce an kai shi bango, ya ce in kamar ita gwamnati za ta iya ta sai matatan mai ta bashi kuɗin shi ya kara gaba. Dama ya bayyana cewar Da yawa daga cikin abokan sun ce mai kada yi matatan nan, amma bayyana cewa yanzu mafi yawanci suna mai dariya, saboda ga yanzu ya zo ya zuba jari don ya taimaka ma ƙasa, amma kuma ana so ana gwada ma taimakon nashi ba a so. Kana ganin ita gwamnatin Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya sayan wannan matatan mai kuma ta ci gaba da gudanar da ita?
A gaskiya yanzu gwamnatin Najeriya ba ta da kuɗin da ya yi faɗa cewa ta biya, domin foreign reserve ɗinta ma bai wuce abin da matatan man ake yake magana siyanta ba. Amma dai abu ne ya kamata a zo kan teburi a zauna. A Alhaji Aliko Dangote ba mutumin da za a yi wasa da shi ba ne a Najeriya. Mutum ne wanda yake da ƙarfin arziki, kuma shi ma gwamnati ne, dole sai an yi tafiya da shi. Amma wannan tone-tone, ina ganin za mu iya cewa addu'a ce ta talaka ya san me ake ciki, ya ga abin da ake ciki, saboda an ce idan mutum biyu, kaman giwa biyu suna faɗa, to ita ƙasa ce za ta ji a jikinta. So saboda haka muna neman dai su a sulhunta, a zauna, a rinka bashi abin da ya dace don a samu sauƙin al'amura a Najeriya.
al'amuran To injiniya, bari mu shiga batu na biyu, wanda Sanata Barau Jibrin, wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattijai, ya hito ya jinjina wa shugaba Tinubu game da amincewa da a kafa wata hukuma da za ta raya ko sake farfaɗo da yankin arewa maso yammacin Najeriya wadda ya kafa. Akwai irin wannan hukumi, ita ma North East, a South East an yi, ga North East, ga yanzu North West Development Commission. Me kika fahimta game da kirkiro wannan hukumomi, bayan ana ta cewa kamar ma'aikatan gwamnati sun yi yawa, ana so a haɗa wasu masu kamanceceniya su zama suna aiki ɗaya, ga ya kuma kullum ana ƙara buɗe wasu hukumomin? Sanata Barau Jibrin ya hito ya jinjina ma shugaba Tinubu game da wannan sa hannu da ya akan wannan ƙirƙirar wannan ma'aikata. Kai me kake ganin? Ka hito daga yankin North West, wani irin aiki kake ganin wannan hukuma za ta yi, kuma wani alfanu ne take da ita?
To alhamdulillah, wannan ci gaba ne ga yankin
arewa ta yamma.
Arewa ta yamma, kuma abin alfahari ne shugaban ƙasa bai ƙasa a gwiwa ba ya sa wannan hannu, domin shi da abin da ya je na arewa ta yamma yana alfahari da gurin, kuma yana so ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki. Kuma Barau Jibrin shi ma abin a jinjina masa ne. Wannan ƙungiya, wannan ita Hukuma da aka kawo za ta taimaka wa al'umma wajen ɗaukar ayyuka da kuma raya birane da kuma abubuwa da suka shiga mana cikin matsi, ko waɗannan insecurity da muke, rashin tsaro, za mu sami tallafi daga wajejin cikin gwamnati da kuma wajen gwamnati.
hukuma.
Saboda haka wannan abu ne abin alfahari ne kuma abin ci gaba ne wajen gine-gine da kuma wajen samun abin more rayuwa duk, saboda kaga wannan hukuma akwai budget da za a yi mata wanda za a Akwai kasafi na musamman wanda za a yi mata, kuma dam dam ɗinmu da kuma tunda muna dam, wata lokaci yayi da za mu sami wutan lantarki a waɗannan jihohi namu guda bakwai da muke da su a wannan yanki.
kasafi na musamman.
Wannan abin mu jinjina wa shugaban ƙasa ne, kuma mu jinjina shi Barau Jibrin abin da ya wannan, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi.
To bari mu shiga batun zanga-zanga da ake ta shirye-shiryen yi. An sani cewa wai ƙasa ta ɗau zafi, abubuwa sun yi tsada, amma na ga 'yan majalisun dokoki su ma akalla sun ba da rabin albashin, sun ce a tallafa don ganin a fuskanci kalubalen da ƙasar nan ke fuskanta. Ga kuma matasa, kamar yadda muke ta biya, muna ganin sun ce ba gudu ba ja da baya, zanga-zangan nan za a fara ta daga watan 1 ga watan Agusta. Me ka fahimta da su 'yan majalisar dokoki da suka tallafa da rabin albashin su, wanda ba mu ji yayyansu su 'yan majalisar dattijai sun yi ba, amma su sun yi wannan, da kuma shirin shiga zanga-zanga a Najeriya?
To alhamdulillah, a wannan tambayar taka mai harshen damo ce, tambaya ce guda ɗaya amma kuma tana da reshina da yawa. Idan muka ɗauki kaman su abin da su 'yan majalisar wakilai suka yi, wannan abin alfahari ne, kuma sadaukarwa da suka yi na rabin albashinsu sama da miliyan 648 a cikin wata 6 da za a cire musu. Wannan izina ce ga ma'aikatan gwamnati su duba su ma, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan mataimakin shugaban ƙasa, shi SGF, da kuma wanda suke da madafun iko da ministoci da kuma su agencies ɗin nan, DGs da executive directors ɗin da aka nannaɗa, su ma ya kamata su duba su gani don su rage wani overhead cost ko kuma wani salaransu Da suke karɓa a haɗa don a kawo sauƙi a Najeriya na wannan hardship ɗin da muke ciki. Domin ita wannan yunwa, ba komai ya kawo wannan yunwa ba shine a hahawa farashin kaya. Inda a ce farashin kayan nan ba su hau ba, bayan da za ka ji ana magana cewa ana jin yunwa ko wannan makamancin haka. To wannan 'yan majalisu abin alfahari ne. Dama su kullum su ne suka fi kusa ga talaka, saboda su ne wakilai mutum 360 wanda suka zo daga local government 700 da 74. To sun fi kusa, kuma su kullum koda a ce wannan allowances ɗin da kaga ana basu duk a kullum, duk wata za ga dan majalisa bai kashe kuɗi ba ga mutanen gida, ko yana so ko baya so, ko duk rowarsa, sai ya kashe kuɗi sama da naira miliyan 5, domin wani zai bugo masa waya, wani zai samu ibtila'i, wani haihuwa ce, wani farin ciki ne, wani rashin lafiya ne.
Ko rashin lafiya.
Duk za ga 'yan majalisu kullum a cikin haka suke. Da yau da an ce an yi salarin nan, za ka ga sati ɗaya, sati 2 in ka haɗu dan majalisa.
To ko kana so ka kare su cewa na ga ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce cikin allowance ya kamata su raba biyu su ba da rabi, ba tsantsan albashin ba. Kana ganin allowance ɗin ma suna amfani da shi ne ga al'ummar ƙasa?
Eh, wannan allowance ɗin in ka duba za ka ga cewa shi retirement ne ake yi. Sai dan majalisa ya faɗi abin da ya gwamnati take bashi, zai rubuta ne zuwa clerk. Yanzu misali, Duk ƙarshen wata zai ce ga abin da na allowances ina, na zo office kaza, akwai newspaper, akwai abubuwan da ya na wannan watan.
Duk ƙarshen wata.
Zai rubuta cewa ga abin da ya sai ya yanka, miliyan 8 ne, miliyan 5 ne, miliyan 3 ne, abin da ya san yayi tsakaninsa da Allah, sai ya rubuta, sai ya ba clerk. Clerk sai ya duba, sai a bada approval. Shine ake cewa retirement. Zai retiring din wannan kuɗin. To wannan shine allowances din. Ai allowances din ba wai an sa shi ba ne fix wanda a ka'ida.
Shi ba basic ba ne.
Ba basic ba ne, amma hakkinka da ake baka. Za ga wasu da yawa a gidan hukumar 'yan sanda ko kuma hukumar sojoji da custom da ka gansu, akwai wani kuɗi basic salarinsu da suke tarawa don su je ƙasashen Saudiya su yi ibadu, ko su je Krista su je Jerusalem don su yi addu'o'insu. Wannan hakkinka ne wanda aka ce maka gashi. Shi kuma wannan running cost ne na office na al'umma. To in ka ranka ka raba, dama kuma raba din suke suna ba Jama'a.
jama'a.
Sannan kuma da dan bashin dan al'amura da wani abu da zaka siya, dan a rayuwa dai ba za ka ce ka bar guri ba baka yi kanka wani abu ba. Idan ka bar gurin ma baka, duk da ka yi ƙoƙari din ka taimaka, gobe ga dariya zaka ka gan shi can dan majalisa ne. Mu talaka mu ne za mu bi ka, ka wuce da babur, za mu ce jibi wani dan majalisa tarayya ya ce ko katuwar mota ma bai siya ba hawa.
Yanzu bai da
To kaga irin waɗannan abubuwan.
Duk cikin allowance ɗin ake ƙoƙari a sallami jama'a.
A sallami jama'a, a ba wancan a samu. To wannan kuma dan salarin da za ka yi wani abu wanda ka samu lada, wannan ba wani kyamiyamiya a cikinsa. To ka raba gida biyu ka ce gashi, wanda yau a ƙasar muna faman minimum wage na naira 70,000, amma su sun cire naira 300,000. Ina ganin basic salary din nasu ba zai wuce 600,000 ba. To ya cire 300,000 ya ce a gashi nan a maida a taimaka. Kaga abin a jinjina masa ne, kuma abin alfahari ne. Shi ma ya zama izina ga ita gwamnatin zartarwa, su ma ya kamata su yi koyi, sannan ita ma majalisar dattijawa su yi wannan. To a haka insha Allah za ka ga an samu sauƙi da tausayawa na ƙasa.
To injiniya, batun zanga-zanga, matasa sun riga sun fusata. In kana bibiya ta kafafe daban-daban, ana cewa zanga-zangar nan za a yi ta saboda abubuwa talaka ya kai bango. Me za ka ce game da gwamnatin tarayya da take ta ƙoƙarin ba matasa haƙuri kada su yi, da kuma su ganin suke dole sai sun fito? Kana ganin a kwanan nan a Uganda an yi wannan zanga-zanga, a Kenya an yi, baccin ma sauran ƙasashen duniya da su ko da yaushe ma cikin zanga-zanga ake. Me ka fahimta da zanga-zangar Najeriya?
To alhamdulillah, a zanga-zangan nan da ake ta magana ta a kusurwa ko ina da ko ina, ta game Najeriya gabaki ɗaya. A jiya dai in ka duba za ka ga shi a shugaban hukumar labarai da wayar da al'umma, Muhammad Idris, Ministan yaɗa labarai, ya fito ya yi magana cewa shugaban ƙasa ya rarrashi matasa a yi haƙuri, ya san abin da ake ciki, kuma insha Allah za a yi maganin komai, don ita wannan gwamnati gwamnati ce ta friendly government, domin kowa da kowa ana tare kuma ana jin abin da yake faruwa.
Ministan yaɗa labarai. Za a zo a haɗa hannu ce.
Za a zo a haɗa hannu a yi. To wannan shi zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai haifar da ɗa mai ido. Ita fitina an san farkonta kuma ba a san ta ba.
Ka sani manzon Allah sallallahu alaihi
Zanga-zanga aka ce za a zo a riƙe kwalaye, a nuna fushi, a ce ba a da tsare-tsaren gwamnati ba, a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, a kawo ƙarshen rashin yi wa 'yan ƙasa adalci. Ko ka ji matasan sun ce za a yi wani tashin hankali ne?
Eh, to ai shi zanga-zanga na lumana, duk inda ka fito dole a fusace za ka zo.
A fusace ko ka rubuto abin da ke damunka?
Eh, idan ka rubuto abin da yake damunka, akwai kuma wanda zai nemi ya tada wata fitina haka, saboda yawan ai ba za ku zama hankalinku ɗaya ba kuma tunaninku guda ɗaya. Duk a cikin mutum 1000 idan suka fito, ba za su samu collectively a ce wai hankalinsu guda ɗaya ba.
Collective mind.
Eh, ba zai taɓa yiwa ba a samu. Dole wani zai fito da wani mindset na cewa zai iya dama ce ta zo min da zan yi wani abu.
ya fasa gilas
Saboda duk inda aka ce maka zuhurul fitin, faruwar fitintunu, to yana daga cikin wani abu wanda zai iya kawo fitina. Wannan ba ita bace masalaha. Masalaha yanda kamar yau, a yau za a yi zama da gwamnoni na jihohi ga baki ɗaya a ofis ɗin shugaban ƙasa. Kuma ina so mutane su gane, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ni na aiki tare da shi a Presidential Campaign Council, Grassroots Engagement and Orientation. Na san shi, mun zauna da shi, ya mana magana, ya mana huɗu ba yadda za a ake tafiyar da al'amura na rayuwa. Wannan mutum da ka gan shi, ba irin zanga-zangar da bai ba. Ya yi ta lumana, ya yi ta Fafutuka, dan gwagwarmaya ne, amma peaceful demonstration da ka ji ana yi, shi ya fi iyata.
fafutuka ba.
Zai zo ya yi, ya jagorance ta da kansa. Kuma wannan ma zanga-zangar da za a yi, idan har zaman da za a yi yau da gwamnoni, in sun an nuna cewa za a yi zanga-zangar, shi ma ce zai fito, shi ma zai fito ya yi Shi ma shugaban kasa zai fito, shi ma da shi za a yi zanga-zanga.
Shi wa? To ya ce min shi to ai shi ake zargi.
ma bai ji Shi ma bai ji daɗin abin da ƙasa take ciki ba.
Kai shi To ai duk policies da ya tsinduma ƙasar nan da suka faru da ake ganin abubuwa sun rikice, shi ya sa hannu aka yi su.
Eh, to ai
To in ya hito zai ce na janye su ko mekin?
A'a, Shi ma zai fito ya nuna cewa ai system ne yake working, saboda akwai long time policy, akwai kuma short time policy.
Plan.
Idan wata gwamnati ta zo za ta yi muku short time policy wanda za ku ji daɗi yanzu, ku fada a gaba, kamar yadda ya faru a 2015.
Kana nufin lokacin shugaba har mai ya sha hawan mu.
Mai aka shafa mana, muka yi, muka ji daɗi daga 2000 zuwa 2015 zuwa 2019.
Yanzu kuma babu kuɗin sau wani
Mun yi sharholiyanmu, kuma shi ya faɗa. Shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce su 'yan Najeriya ai sharholiya suke so. Muka yi sharholiya a wannan lokacin 2019 zuwa 2013, kowa ya shiga taitayinsa, aka yi next level. Aka zo aka shiga cikin wani irin yanayi, aka fara ganin takurar rayuwa, har muka zo yanzu muka shigo yanzu muna cikin wannan. To mu abin da muke fata ga 'yan uwanmu matasa, saboda mu ma muna daga cikin
To kana nufin shugaba Tinubu in ya hito zanga-zanga shi ma ya ce bai ji daɗin
Shi ma zai daga kwalinsa cewa shi ma bai ji daɗi ba da wannan almundahana da ake a matatar mai da kuma irin waɗannan cin zarafi da waɗannan insecurity da tsadar rayuwa.
Da tsadar rayuwa.
Shi ma bai ji daɗi ba, kuma zai bakin ƙoƙari a matsayinsa na shugaban ƙasa ya sa policy ɗin da duk za a kawo waɗannan zaman lafiya a cikin Najeriya ba da wani zuwa ɗan wani lokaci kankani daga nan zuwa Disamba. Yanzu duk kuma alhamdulillahi wannan zanga-zangar ai an yi ma dan yanzu wannan fitowar da ka gani da aka ce za a yi zanga-zangar, ya fi a ce an fito an yi zanga-zangar, dan domin yanzu jin zanga-zangar nan da shugabanni suka yi, kowanne ya dama ya ya gyara, saboda har kaji su kansu 'yan majalisa suna yanke salaransu.
Ya gyara wasu
Yanzu wa ya san abin da gobe za ta haifar?
Kana nufin daga lokacin da aka ce za a yi zanga zuwa yanzu an kaddamar da tsare-tsare.
Ai duk wanda ya haɗa wannan zanga-zangar, ai abin a jinjina masa ne, kuma da zai fito ma a gan shi, ai shi ya taimaki al'umma, domin ya gama ma zanga-zangarsa.
Duk abubuwan da ake nema kana gani.
Duk abubuwan da ake nema yanzu sun hau kan layi, kuma duk su ne ake dambarwa akan su ya za a gyara.
To amma ba ka gani kila tunda za a ci an ce za a yi ma an gyara, to idan aka yi kila baka fi so a yi din.
A'a, Ai shi baka sani ba, kaman kai ne a cikin gidanka ka tsawatar. To idan kuma kai na fito da yaran gidan naka, ai wata ɗin za ka iya kawo duka ma ya goce, ka doki bango ka karya hannunka, kuma sai a tafi da kai asibiti. To ina amfanin baɗi babu rai? Ai wannan tsawatar da mu matasa aka yi, aka yi yunƙuri da masu jin daɗi da wanda ba su a Najeriya dai a yanzu yadda muke, ba wanda zai ce ma shi wai yana jin daɗi. A yanzu lokaci ne a Najeriya mai kuɗi yana neman bashi, domin kuɗin nasa sun shiga wani waje sun makale.
Dole ya tafi ya nemo bashi.
Ko hawa farashi ta
Hawa farashi ta hana shi ma ya sai abin da zai siya. So wannan idan ka duba zaka ga cewa ba wai matsala ba ce ta mai ƙaramin ƙarfi ko talaka, matsala ce collectively ta mutanen Najeriya, wanda da mai kuɗi da wanda ba shi da shi da talaka, duk all hands should be on deck, a zo a zauna a yaye wannan matsala.
To injiniya, kusan lokaci ya hara mu. Cikin minti 1.5, na ga mataimakin shugaban kasa ya jihar ta Jigawa ya kaddamar da wani shirin bayar da horo ga matasa akan fasahar kirkirar fasaha ta zamani da sauransu. Miya alfanun wannan zuwan shi? Mu muna ganin kamar mun ɗauka zai je da buhunan shinkafa da taliya ta Dangote ta spaghetti, saboda ita yanzu aka yi buƙata, amma an ce za a ba matasa horo kan fasaha ta kirkirar zamani da sauransu. Miya alfanun zuwan shugaban kasa jihar ta Jigawa?
To alhamdulillahi, kafin in faɗa saboda ƙarancin lokaci, wannan taliyar da makaroni ita ta samu cikin wannan tararrabi muka shiga yanzu. Domin an raba taliya, ya kamata a ce shugabanninmu, shugabannin nan namu, 'yan gidanmu ne, kannanmu ne, yayyenmu ne. Lokacin da za mu zaɓi mutum nagartacce, mu tsaya mu jajirce kan mu karɓi taliyar. To amma a mataimakin shugaban ƙasa ya je a jihar Jigawa daga ofis ɗinsa, wanda deputy chief of staff ɗinsa, a Sanata Ibrahim Hassan, shine ya jagoranci zuwan nan, ya gayyaci shi a mataimakin shugaban ƙasa, a inda suka je suka yi maganar intelligent artificial artificial intelligent na technology, wanda mu kasan Jigawa muna da ilimin information technology, saboda mu ne wanda muka fara kawo broadband na Galaxy lokacin Saminu Turaki 1999 zuwa 2007, wanda har ya zamanto cewa Obasanjo ya karɓe shi, ya rungume shi hannu biyu.
Artificial
Yanzu ana cin moriyarsa a nan Abuja, kuma da jagorancin shi Sanata Ibrahim Hassan aka yi wannan abu, saboda yana da hikima gurin ilimin Fasahar zamani.
Fasahar zamani.
So bayan haka kuma an kawo seedling na hekta 10 da za a shuka iri
Iri na nau'in noma.
Nau'in noma kala-kala. To wannan mu ya fi mana da a ce an kawo mana Buhunan taliya, saboda shi ma abu ne wanda yaranmu za su mora gaba, kannanmu Da kuma 'ya'yanmu su samu ilimin zamani, wanda yanzu technology shine ya fi komai faɗi a duniya gabaki ɗaya, da shi ake alfahari.
Buhunan taliya. Samu ilimi.
To wannan idan abu ya tabbata, to mu mutanen Jigawa za ka ga mun koma kamar Singapore ko Malaysia ko Cyprus haka wajen technology.
Fasahar zamani.
Fasahar zamani.
To muna godiya ƙwarai. A madadin shi Injiniya Sa'id Hassan Taura da muka dubo wannan muhimman batutuwa da suke ɗauka hazo, kuma muka samu wato ƙarin haske da bayanai daga gare shi, ni Yahaya Hassan iya tare jagoranci filin ke cewa ku dakace mu, za mu je ɓangaren mu na gaba, muna dawowa.